Mischief makers. Abin da ake nufi da mischief makers, mutanen da su suke son kawai suna ganin in suka ƙoƙarin ɓata sunan mutum za su samu nasarar abin da suke so. Ka tambayi kanka, Aliyu, ni mai morewa ta idan na je na kori wani daga gidansa ko na kori wata daga gidanta? Yan jarida, kuna da haƙƙi da za ku gaya wa mutane gaskiya idan an zo muku da zance. Ƙur'ani ma abin da ya ce a Ƙur'ani, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Yala Allah wanda ya wannan abin da ya zo ya tambaya, da kila bai samu da ya samu change of mind. Na farko, kamar yadda suka faɗa, suka ce wai akwai wani mutumi dillalin filaye. To ƙarya ne, ba dillalin fili ba ne, ɓarawon fili ne.
Me yasa?
Kuma ai sai ka jira ni kuma ko hujja nake da ita. Kuma shi ma ya ansa, kuma ya yi min confessing, ya ansa cewa shi ɓarawon fili ne. Kuma ko bai ansa ba, hujjojin da muke da ita yana cewa ɓarawon fili ne. Ba ni takardar nan ta court order. Waɗannan su ne court ordoji da mutumin da yake zuwa yi a Kano. Yanzu babu wani mutumi da yake kai ƙarar mutane a bisa ƙarya irinsa. Kaga wannan sunan, kaga wani, kaga Suleiman Aliyu, kaga sunan Ali Ibrahim Dogare, babu shi. Kaga duk waɗannan mutanen da ka lissafa, dukansu mutanen da aka kwata wa fili ne. Kana zaune a gidanka kawai sai dai ka ga yan bailiff daga kotu sun zo za su fitar da kai. Wani ma'aikacin land ya gaya min, ya ce lauyansu ne ma na land, ya ce wani mutum ya zo gurinsa yana kuka, idansa kamar zai fashe, bai iya yin ko bai iya cewa komai ba, yana ta yana shasheka. Ya ce masa, "Me ya faru?" Ya ce shi ga ranar da ya sai gidansa, ga yanda ya nemi gidansa da shi da iyalansa. Saboda haka kuma amma gashi an zo an ce wai an ba da judgment a kotu akan gidansa, an ba wani judgment wai za a kore shi. An faje fa an ce fa su zama ejected, an za a kore su. Sai da lauyan ya zo high court ya roƙi arziki, sannan alƙalin alƙalai na wannan lokacin ya saurare shi, ya sa aka dakatar da execution din. Daga nan kuma aka zo aka shiga. Kuma duk judgment ɗin da yake yi gaba ɗayansu kawai suna haɗa kai ne da ma'aikatan land, wasu daga cikinsu a ɓata gari. Abinda muka faɗa kwanaki na yi magana, za su je su fito da file. In ya tashi sai da gurin kuma zai je maka da land file ɗin a hannu, kamar yadda wasu suka zo ka tabbatar mana a nan gurin. In ka ga land file za ka sauƙi jiki ka je ka yi. To wannan mutumin shine wanda yake zuwa ya karɓe wa mutane gidansu. Allah ne kaɗai ya san iya marayun da suka fitar, Allah ne kaɗai ya san iya mutanen da suka zalunta. Amma a nan gidan muna da sama da mutum 50 waɗanda suka zo suka kawo mana ƙara.
Shi na wannan mutumin?
Shi.
To amma misali, kuna da wata hujja guda ɗaya wadda za ku iya nuna wa al'umma cewar shi wannan mutumin da ake zargi ya taɓa ƙwace gidan wani ya mallaka kansa, ko kuma ya karɓo a kotu ya nuna?
Ga hujjoji na gaya maka, gashi na gaya maka yanzu, kamar wannan order, kamar wannan order, kamar wannan order, ga wannan order, wannan consent judgment da suka yi magana, wannan consent judgment ne gashi. Ka gan shi a cikin wannan filayen, ɗaya daga ciki za a ga wani fili na Alhaji Faruk Muhammad. To ba Faruk Muhammad ba ne, Faruk Muhammad Alhatu. Ga file ɗin Faruk Muhammad Alhatu. In ka duba cikin file ɗin nan gaba ɗaya, babu inda Faruk Muhammad Alhatu ya je ya yi mortgaging file ɗin, ya sayar ko ya bada ajiya ko ya bada. Amma bawan Allah nan ya je ya yi fire service report, gashi ya ce an yi gobara a gidansa. Ya je ya haɗa kai ya kai ƙara, aka ba da wannan judgment ɗin. Da aka ba da wannan judgment ɗin, su Faruk da Hatin sun je kotun da ba da judgment, amma suka ba hanyoyi saboda suna samun gindin daurin gindin wasu lauyoyi. Yanzu wannan magana ma da matan nan take yi, ai wasu lauyoyi ne suka sa ta, mun sani, kuma mun san su waye su, kuma mun san me suke so su ci blackmail.
Amma misali, ita matar ba a fitar da ita daga gida?
Za mu zo kan fitarwa daga gida. Ai doka ce take fitowa. Yanzu na gaya maka cewa ya yi amfani da fraud ya yi obtaining judgment, ya fitar da wasu, har wani ya zo yana kuka. In kana tausayin al'umma, kai ma kamata ka fara bani wannan benefit of the doubt cewa ban da wata asara in an kyala Suleiman Ali ya tafi scot free. Babban asara ta shine jihar Kano da take da wannan filayen, takardun filayen. Yanzu ga wannan stamp a gidansa muka samo shi. Duk da waɗannan, kai ba takardar nan da yake rubutawa, kalli takardar da yake rubutawa, Bashir, ka gansu. Akwai takardu wanda suke yi. Kaga wannan agreement ne, gashi ya rubuta. Zaka ce wannan takardar tsohuwa ce. To kaga yadda suke, ga wannan zaka ce tsohuwa ce. To ga wannan plan ce tana haka suke yi, za su yi amfani da ita su saci filaye mutane. Shi kansa wannan na Faruk Dalhatin akwai irin wannan takardar. Kuma na magana kwanaki, ka je ka duba maganganu na kwanaki, na ce Takardar sun kawo wannan report ɗin da suka ce ya ƙone, amma wannan takardar da yake ƙarya ce, ita ai bata ƙone ba, ita kuma suka yi amfani. Saboda haka yanzu ina da filaye, yanzu akwai oda da ban san inda suka aje ta ba, ko tuna nan ne, wanda zaka ga filaye guda 40 a kotu ɗaya. Ya hada da gurare da gurare da gurare da gurare da yawa a nan ƙasar. Yanzu misali, shi jiya na tura aka je aka kafa allo a wani plot a Bacirawa na marayu, za su sai da shi naira miliyan 400. So haka wannan mutumin, waɗannan kuɗin da aka kama shi a motarsa aka same su. Wanda ya zo kama shi cewa ya yaba masa waɗannan kuɗin gaba ɗaya, DSS ne suka kawo mana shi. Kuma ya aka yi tafi su waɗannan matar, wannan matar tun da ran da muka je search ɗin a gidansa muka je muka ɗauko shi. Kuma doka ta ba da dama ɗan sanda yana zargi zai je ya bincika gidanka ya search. Da ba mu je searching ba, duk ba za mu samu wannan ba. Kana kallon hada seal ɗin kotu, ya gaya maka cewa gidansa ma shi ma kansa kotu ne. So da ba je wannan searching ba, za mu samu irin wannan fact ba za mu same shi ba.
To amma shi ina mutumin yake a yanzu?
To shi ne nake so in gaya maka. Kafin mu kama shi, kana magana mun ɗauki shekara ɗaya muna neman sa. Wannan mutumin da muka same shi, mu a nan gidan, ka je ka duba, za ka ga cewa gurin da 'yan sandan mu suke aje mutum ya fi kowanne kima da mutunci. Sannan duk abin da mutum yake so na kulawa da lafiyarsa, na ji a cikin statement ɗinta ta ce ta faɗi, ƙarya ce, lambotai, amma sai da muka yi ta asibitin Nasarawa. Kuma bincike muke yi. Ya zo ya ce babarsa ba ta da lafiya, za ta mutu. Ya zo nan ya gurfane yake cewa don Allah a taimaka masa. Na ce da 'yan sanda ku je ku raka shi, tunda kotu ta ba mu dama da za a ɗaura aure a gidansa ma mun kai shi, ya je an yi ɗaurin aure a gidansa an dawo. Bincike muke yi domin muna ta ƙoƙari. Kuma ka tambaya, za mu kawo maka mutanen da muka sa aka dinga ake ta mayar musu da kuɗaɗen su, ake ta mayar musu da kuɗaɗen su. Alhaji, ba magana gobe bace, magana haƙƙin al'umma ce. Idan ba a yi irin wannan abun ba, da ni da kai da muke da fili a Kano, mu ba mu tsira ba. In ka bar irin waɗannan abubuwan, in ni ba na wannan kujerar, to yanzu wannan ai shi ma babban mutum ne. Alhaji Bashir Alhaji ne ya fara yin magana wannan filin, shi ya mun magana. Alhaji Bashir Alhaji shi ya kolin ina tuba, shi ya shigar da ni, shi chairman na Board of Benches ran tun da aka kira da na zama lauya, shine chairman na Board of Benches. Kotun da aka je suka dabaibaye da processes na kotun da ƙaryayyakin da suke yi, ai dole ne hukuma ce ta zo. Baka sani ba cewar fili na gwamna ne. Allah ya ɗora fili, doka ta ɗora fili akan gwamna. To wannan fa muka yi amfani da shi, mu kuma muna duba plot ɗin ne. Ka je ka ce da kotu ni ina da fili, in suna so su kwaci filinka, sai su je sai su kai ƙarar wani mutum da suna rubuta unknown person, sai su kai ƙarar filin. Idan ana so a karɓi misali, kamar yanzu sunansa Isyaku, to sai a sa Isyaku Muhammad ne, sai su saka Isyaku Abdullahi. Idan garinsu Rimin Gado ne, sai su je su kai Tsanyawa. Za a dinga kai service Tsanyawa. Idan aka yi service Tsanyawa, aka yi service Tsanyawa, ba a same shi ba, shikenan sai a dawo, sai su zo su ce da kotu ai sun yi, sun yi, sun yi, ba san wanda, sai kotu ta ba da default judgment. Su kuma wannan takardar sai su ɗauka, sai su je sai su ce sun sai maka da fili. Haka suke ta yi. Saboda haka in ka zo ka ɗauka yanzu wannan mutum
Misali, ka ce haka suke ta yi, suna da yawa ne, ba shi kaɗai ba ne yake?
Ai syndicate ne, shi yasa nake gaya maka syndicate ne, dole suka gudu. Yanzu kamar wannan mutumin ɗaya daga cikin syndicate ɗinsa ne. Saboda haka shi kuma wannan yana karɓar service ne, aka ɗauki hoton shi. Sannan shi mutumin shi ya yi impersonating a sunan wani Iliya Abubakar ne ko Iliya waye, amma sunansa Maruf. Saboda su suke yi. Saboda wannan matar kuma ta san komai da ya faru lokacin da aka je gidansa. Mun je akan a gaishi ya ga babarsa, ya ce mutuwa ma za ta shekara 105. Wannan ni ya gaya, ba wai ba ya abin nan ba. Ana zuwa aka je, sai yake yaudarar 'yan sandan cewar dan Allah ku taimaka min in gana da iyalina. 'Yan sandan suka yi masa wannan kawaicin, suka yi sanar da aikinsu, suka gaya masa cewa to shiga gana, suna bakin ƙofar ɗaki. Matan kuma suka riƙa magana kamar suna magana da shi, har ya tsallake ya hau ta katanga. Ashe kowane ɗaki a cikin gidan yana da hanyar da zaka bi ta matattakala ka tafi. Haka ya taka ya taka, muna da hoton ta inda ya hau ta kan sola ya dira gidan sirkinsa wanda ke auren yarsa a bayan gidan. Suka tafi, muka zo muka samu tip off a nan, sun ce wai mun abin nan. A nan 'yan sanda mu suka kwana a ƙofar gidan, domin gidan ya zama crime scene. A gidan suka kwana. Da ƙarshe da safe bayan sun zo nan gurin, kuma su muna da yaƙini na farko, ita wannan mata tun da aka je ake wannan searching take ta zagin 'yan sandan mu, wanda ma laifi ne a dokance. Bayan wannan ta kuma taimaka masa, suka haɗu suka taimaka masa ya gudu, har suke zuwa nan gurin. Ran da aka kawo su nan gurin, ai shi mun ji mun sa musu Informant mun ji sanda suke shewa, suke munna cewar ya gudu, ya guje hukuma.
Misali, kana so ka ce kenan a hannun hukuma ya subuce ya gudu?
A hannun hukuma.
Shi yasa kuka ɗauki matakin wato su iyalan nasa ku fitar da su ko kuma Da su.
Ai ba mu fitar da su ba. Ya zo, yan sandan mu na ƙofar gida, ya zo an shiga cikin gida, ka nemi mutum a cikin gidan ka rasa. Me ya kamata ka yi? Bincike. Binciken kuma har cikin silin, haka ne? To sai muka ce to ku fito. Da suka fito kuma muka zo muka gaya musu cewa wannan abin fa da kuka yi, tunda ku ne kuka taimaka masa ya gudu, shine ake cewa screening of offender. To screening of offender ɗin laifi ne a dokance. Amma da suka zo sai muka ba su shawara, muka ce to shikenan, ku je ku gaya masa shi hukuma ko kuma gwamnati take da problem da shi, shi ya saci kayan al'umma, ya dawo. Mun ba ku wata ɗaya. Yanzu muna da mutane sama da mutum 50 waɗanda marayu ne. Za ka yi hira da su, mun ga gayyato muku su yanzu, za ka yi hira da su. Wasu marayu ne, wasu in ka gansu sai ka tausaya, wasu ba yanda za ka yi da su.
Duk waɗancan mutumin ne ya siyar da
Duk shi sai da musu da filaye, ya sai musu da kadaro, wasu ya saka su cikin masifa, wasu da gidansu sun salwanta. Ba kowa ne yake iya rigima ya kwaci haƙƙinsa ba. Wani in ya ga ya cutu, yana da wani abun, sai ya haƙura, sai ya tafiyarsa. To amma ita kuma hukuma tana da haƙƙi, za ta nemo wa mutane haƙƙinsu. Saboda haka shi wannan ɗan nasa kuma shi ke zuwa ɗauke shi a babur, ya kawo shi da daddare, ya kuma mayar da shi. Muka samu labarin gida a Rimin Auzunawa. Go so kind. Shi sa mu karan kanmu, tun daga kaina, mun ba da na ba da umarni yanzu a rubuta wa DSS, za su bincika wayoyinmu gaba ɗaya su ga wane ne yake magana, domin muna da leaking bucket. Guduwar da ya akwai leaking bucket a nan gida, akwai wanda suka gaya masa, akwai wanda aka yi aka shirya, domin a nan gurin akwai mutumin da ya ce zai ba naira miliyan 10 in ya fitar da shi daga nan gida, because ya san abin da yanzu yana da ƙararraki a high court sun kai 20, amma wannan mutumin ne shi bai yarda mu kai shi. Haka ma da mun je mun gurfanar da shi a gaban magistrate. Saboda ita wannan yarinyar kuma ita ce mijinta sai ya bar wayarsa a gida, ya cire layinsa ya sa a baya. Criminal network ne tare suke, ba wani tausayi. Criminal network ne tare suke yi. Kuma to yanzu kai, sau nawa ake kama yan kidnapping? Ga mace ta zo, ita ce take saka, take conceal din a harsashi ma ta je ta kai musu. To wani shine zai zo ya zama cewa mu kawai saboda blackmail, saboda wasu mutane suna son su sako ciyawa siyasa da aiki da muke, shikenan sai mu bar shi ci blackmail? Ba zai yiwu ba.
To, amma
mun ba su kwana 20, kwana 30 na ba su. Ku gaya masa ya zo mu je, in yana da, if he is innocent, ya kare kanshi a kotu, muna da hujjoji a kansa. Idan ba innocent ba ne, abin da yake na haƙƙin al'umma a zo a baya. In babu abin da zai hana gwamnati ko kuma hukuma, wannan hukumar, mu bi diddigin kadarorin da muka san ya kwaci kayan mutane ya saya da su, domin a baiwa da mutane haƙƙinsu.
To amma yanzu wani mataki kuke ƙoƙarin ɗauka kenan, tunda ita ta koka cewar gashi an fitar da su daga gida kuma kamar an ci zarafin su?
Kai, wannan ne dame ka?
A misali, ina so al'umma
Ka da cewa waɗanda aka je aka koya daga gidansu, wanda ba su ji ba gani ba, ke sace filin su, kai da cin zarafin su aka yi? Ko su ba 'yan ƙasa ba ne? Ko su ba su da haƙƙi? Ko shi kawai mai laifi shine wanda zai zo ya muku kuka saboda ku yan jarida ba za ku zo ku? No, to be honest, we have to, dole mu gaya muku gaskiya, dole mu gaya muku gaskiya. Ka gane, kuna da haƙƙi da za ku kalli fuskar mutane ku gaya musu gaskiya. Wannan fact da na fito maka da shi, wa ya fito maka da shi? Ta fito maka? Na ji a maganganun su sun ce wai an kama yarinya, amarya shekara in amarya ta laifi sai a kama ta. To yaro ne minor, shi ne doka ta kare. Amma inda mutumin da ya kai munzalin balaga, mutumin da ya kai munzalin balaga, in ka kama shi ba laifi ba ne. An je gidansu, zan baka hoto a ɗakin da yake kwana, inda suka ɓoye shi, ga tsari ma sun sa masa inda ya tsallaka ta sama, ga rigarsa, ga hularsa da ya tafi da ita daga nan gidan, mun samu a gurin. Kuma mun zo mun yi mata, tana cikin magana, tana zaune, kuma aka kira wata daga gidan ita wannan mata take magana, take kiranta, take tambayar ta ya zo mutumin da ke cewa zai ba da naira miliyan 10 a taimaka masa a fitar da shi. Kuma nan har nan gidan ba mu gaya kowa ba, an san mun tafi mun je neman sa, kuma a kira ta, kuma aka sa ta a speaker. Muka ce to wannan kayan nawa? Ta ce na karanta ne. Muka ce kirawo kanan naki. Ita ce na karanta ne. Da ta ce a'a, ban san da kowaye ba, haka na mata sa wani shakku. Ta ce na karanta ne, kirawo kanan naki, ta kiran kanan nata, kuma sai mu ƙyale ta? Ba zai yi ba. Dole doka ta yi aiki. Kuma wannan abin kaɗan ba mu nake yi ba. Me asara ta? Ba fili na karɓa ba, ba filin na karɓa, filin al'umma ake karɓa, filin al'umma ake zalunta. Kuma wannan network ne, syndicate network ne. Akwai masu ɗamara a ciki, akwai masu ma'aikatan shari'a wanda suna nan ma mun rubuta mana, za mu gayyace su, akwai ma'aikatan land, akwai waɗanda ba ka tsammani a ciki, sannan akwai ɗaurin gindin lauyi. Wannan abu ma da take lauya ne sata, kuma mun san shi, kuma shi ma ya zo nan gurin, NBA ce ta karɓe shi beli.
Cikakken sunanka?
Sunana Abdulhadi Hashim Kofar Waika. Eh to, ni ma akwai waje da guda biyu, ɗaya a nan Tudun Yola, na mallake shi ne ta hannun housing da takarduna cikakku.
Amma sai ga wani Sani Yalo, ashe duk irin mutanen su ne, ya zo ya ce da ni ya kawo min kwafi ɗin oda cewa an mallaka mai wajaje a wajen guda biyar, har da wannan a ciki.
Hadda naka kenan?
Har da nawa. Saboda haka ba su banni ba sai da na ɗau naira miliyan 2 muka rubuta agreement, babu shi babu wajen. Amma a haka, bayan mun yi haka da shi, sai kuma ya yi amfani da wannan damar, tunda ban san shi ba, ya siyan min da waje kafin wannan a nan Eastern Bypass Na'ibawa. Da ya siyan min da wajen, ya karɓi kuɗi kawo zuwa naira miliyan 15 da dubu ɗari uku.
Darajar filin kenan?
A'a, ya siyan min da shi miliyan 25.
Sai
Amma daga ƙarshe takaddun wajen suka gagara ya bayar, sai ya aiko Sharif Usman Adam, maƙocinsa. Ban yadda na yi ciniki ni da shi ba sai da na sa shaidu. Amma daga yin wannan, ya ce zai kawo min takarda, ya ɗau wata ɗaya bai kawo ba, na biyu bai kawo ba. Sai kawai ya ce da shi wannan bawan Allah, abokina kuma maƙocinsa, don sun zauna waje ɗaya a unguwa, ya sanar da shi cewar wannan waje an fasa ciniki, zai dawo min da kuɗina a matsayina na ɗan kasuwa, zai kuma ya san da juya kuɗina nake zan ci wani abu, zai bani ma riba. So daga wannan ya ɗau wata ɗaya, ya ɗau na biyu, ban ji komai ba. Kawai sai na ji ya yi min oda, odar cewa kada a kama shi, kada kowa ya kama shi. Saboda haka aka kai mu wajen wata baiwa Allah, Aisha Mahmud, nan Audu Bako Secretariat. Haka muka je aka yi ta wannan shari'a. Lauya na ya je ta bibiyar wannan shari'a. Daga nan ita kanta alƙaliya, Allah ya saka mata da alkhairi, da ta fahimta sai ta soke wannan odar ta cewa kar a kama shi. Saboda hikimar da ya sai ya ce wancan wajen na Wasai Satellite da ya karɓi min miliyan 2, mun fa yi rubutu, kuma lauya na tun da ya fahimce shi ya ce a je a sake undertaking. Aka rubuta tare da sanin shi wannan abokin nawa. Da aka yi wannan rubutu cewa babu shi babu wajen, yana zuwa waccan kotun sai ya ce musu wai ya ma siyan min da wajen miliyan 30, na bashi miliyan 2, na ƙi in cika mai. Saboda haka a zo kotu ta rushe wannan ciniki. Bacin ta rushe ciniki, a ci ni tara, na ƙi in cika mai miliyan 28. Ina fa da hujjojina, saboda wannan magana ma muna gaban kotu. Ban san ko na yi wannan ɗinta ba, amma wannan waje shi kuma a nan anti corruption da na samu labarin an same shi, mun zo. Saboda haka ya faɗi, ya ce ya saka miliyan 4 ta lauyansa, shi ya ɗau nauyi, ya fasa. Na ce na yadda. Akwai miliyan 1.800, ya ce shi ma Sani Yalo ne ya ci ba shi ba. Duk muka dakata. Saura miliyan 9.5, ya ce sai an cire mai miliyan 1.200, ya yi alkawari. A nan muka yi wannan abin da shi, yau bai fi kwana 4 ba. Akwai takarda tana nan a rubuce. Ya fara ajiye min naira miliyan 3.5, February zai cika miliyan 5. Akwai mutane da yawa ma mun san su, wasu mun haɗu da su, wasu mun samu labarinsu.
Da farko dai sunana Alhaji Uba Magaya Kasai, mazaunin unguwar Tudun Yola. To alhamdulillah, ni dai a matsayina na mazaunin wannan unguwa, ina daga cikin dattawan wannan unguwa wanda hukumar ko kuma mazauna wannan unguwa suka naɗa a matsayin kwamiti, suka sani a ciki don mu bibiyi irin abubuwan da suke faruwa game da filayen mutane da ake zuwa ana musu almundahana, ana karɓar filayen mutane babu gaira babu dalili. Kuma ina son tabbatar maka da cewa akwai ɗaruruwan mutane a unguwar Tudun Yola wanda wannan masifa ta shafa, da wanda ya ji da wanda bai gani ba. Saboda haka an zo kan filayen mutane, mutum ya mallaki filinsa shekara da shekaru, aka wayi gari rana tsaka. Na farko ma dai abin da na gama shi, Malam Salan nan makociya ne, ga gida ga gida. Amma lokaci guda aka wayi gari yana claiming sama da fuloti guda 20 a unguwar, wanda ba wanda ya taɓa sanin sanda ya mallaki wannan fulotin. Amma kullum ana da awar cewa wai yayi gobara ya ƙone takardunsa. Ni makocinsa ban taɓa sanin sanda aka wannan gobarar ba, amma Allah shi ya san daidai. Amma ni dai a zamana da shi ban taɓa sanin sanda aka ce a kawo ɗauki za a kashe gobara ko wuta ko wani abu ba. Amma ka wayi gari duka ke filotin da suke kewayen mu, rana tsaka wai kai wayi gari an zo an sa musu tambarin High Court cewa ya zo da oda cewa filayen nan duka filayensa ne, wanda wannan abin ya daga hankalin mutanen unguwar gaba ɗaya. Wannan ne dalilin da ya sa ma aka yi kwamiti, aka zauna a masallacin Gate 4, aka naɗa na a matsayin in zo in shiga cikin wannan lamari don a sama mutane maslaha.
To a lokacin an iya samar da maslaha ɗin ko kuma ya abin yake?
To ai abu ne da in aka riga aka ɗauke shi aka tafi gaban kotu, baka da yadda za ka yi. Wannan ce ma ta sa mutane wasu suka firgita, suna ji suna gani daga takardunsu original a hannunsu da haƙƙinsu, suka dinga zuwa suna yin sulhu da shi. Na san wanda ya bashi naira miliyan 4 akan fulotin wajen miliyan 50, aka yi sulhu da shi a miliyan 4 ya haƙura. Akwai mai fulotin miliyan 30 da wani abu, shi ma ya ba da miliyan 2 an haƙura. Kuma duk mutanen nan mazauna unguwar ne, maƙotansa ne. Duk unguwar ba wanda bai san wannan al'amarin ba, ba wani ɓoyen abu ba ne. So kullum a unguwar kowa zulumi yake kada Allah ya kawo wannan mutumin kan filinsa. A haka ake zaune zaman ɗaɗɗar ake a unguwar. Kuma abin da zan ƙara maka ma shine, yau an wayi gari fulotan Tudun Yola ma ba su da daraja.
Duk sanda zaka sai fili a Tudun Yola, abin da ake fara gaya ma shine kai a hankali. Saboda yawan rigingimu, kuma rigingimu ba na kowa ba ne, na wannan mutumin ne. To wannan kawai shine halin da ake ciki a unguwar.
Okay, zan yi amfani da wannan damar in ja hankalin al'umma, musamman waɗanda suke ta'ammali da ƙasa, cewa duk wani cinikin ƙasa ko mu'amala da ƙasa da za a yi ba tare da an saka ma'aikatar ƙasa da safiyo wata hanyar ta dace. Don ma'aikatar ƙasa da safiyo ita kanta mun gano cewa kawai za ka je ka samu ma'aikacin ƙasa da safiyo, za a ce maka mu je gurin wani zai mana sace alan da yake ba wannan ba. Za ka je ka biya kuɗi ka'ida, ka biyan da ake bi, abu fayil, a gaya maka status ɗin fili ka saya. Duk wanda ya siyo wannan fili a gurin wannan su Suleiman Aliyu da irin su syndicate ɗinsu, to na gaya maka ya sai rehu, domin filayen al'umma suke sayan muku, filayen al'umma suke zuwa suke shiga rigima. Kuma yanzu gwamnati ta sha marar yaƙi da masu sata filayen mutane. Suna nan, su suna nan, in suka sayar sai su je su sai mai kyau. Za su kwaci na mutum sai su je su sai mai kyau. In ka je high court yanzu, ya kai ƙarar sama da mutum 100 waɗanda ya kai ƙarar su kawai wai sun riƙe masa fili. In ka ɗauko, to ban taɓa ganin rainin hankali da rainin wayo irin abin da wannan mutum ya ba, ko ba a taɓa yi wa jihar Kano irin rashin mutunci da wulakanci irin abin da wannan mutum ya ba. Kana amfani da kotunan mu kana cutar da al'umma, wanda kotunan su ne ya kamata su bi su kare al'umma, kuma kake zuwa ba tare da sun sani ba. Alƙali baya gurin, abin da aka kawo masa da shi zai. Ka je ka yaudare shi, ka je ka ce ka kai yanzu kamar wannan wanda shi Ila Ibrahim din ya mutu kusan shekara 10 baya. Kuma da aka je aka ce ya mutu, ga hoton Iliya Ibrahim din, sai lauyan sai tashi ya ce ai Iliya Ibrahim bai mutu ba. Aka ce to kai zaka nuna inda yake? Sai ya ce eh. Aka je aka same shi a masallacin Tijaniya na Ƙofar Mata. A nan aka je, a nan gura aka yi wannan hoton. Kuma mun je gidan mutumin, shi ma ya tsallake, saboda sun san ba su da gaskiya, gudu suke yanzu, da yawancin su sun bar. Saboda ka ba su da wani option sai dai su nemo irin wannan karnukan farautar 'yan siyasa su je su yi musu wannan abin saboda kawai su blackmail din. Ina son gaya maka, gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf tana nan ta tsaya tsayin daka domin ta gano. Wallahi ni da shi yake gaya min abu diddigin masu satawa mutane al'umma filaye. Shine dalilin da yasa aka yi executive order nan domin ta kare haƙƙin al'umma. Kuma ko yanzu ka je land za ka ga irin ayyukan da ake. Amma idan bai maganin wannan iskancin ba, to ko da an zo an yi automating din abin, za su ƙara bin hanyoyin da za su bi. Saboda sai mun kakkaɓa irin wannan ba garin. Kuma wannan matan ina son tabbatar maka da cewa sun yi laifi ma dokar ƙasa, kuma za mu gurfanar da su su ba a gaban kotu. Kuma yarinya ba ta hannunmu.